Mr. President One TV, duniyar nishadi.
Shin ke ƙasar ce a gabanki ko kuɗin da za a baki?
Kuɗi baya gabana.
Wannan shine aiki na masu tunani. Mu ɗauki ƙasar mu fiye da komai.
Me kake nufi?
Shin akwai abin da ya fi zaman lafiya muhimmanci ne?
Ina ina.
Matukar aka ci gaba da tafiya a haka, akwai matsala.
Matsalan me?
Shin idan muka ci gaba da yin rayuwa a haka, me muke tunani akan gobenmu? Goben 'ya'yanmu? Goben ƙannenmu?
Har iyayenku ma.
Shine abin da nake tunani.
Babban magana.
Shin ya muke tunanin ƙasarmu za ta ci gaba da kasancewa?
Baka da wani abu wanda zaka iya.
Babu shakka ba abin da zan iya yi tunda wakilanmu sun watsa mana ƙasa a ido.
Wannan ka faɗa kanka tsaye.
Kuma da yawa daga cikin artist ɗinmu kuɗi suke bi, ba wai halin da yankin namu yake ciki ba.
Mun yi posting a social media.
Gaskiya wannan bai wadatar ba.
Ka yi haƙuri.
Ya za mu yi haƙuri kullum yankin mu ƙara shiga cikin bala'i yake yi?
Akan me kake magana?
Akan wasu daga cikin 'yan ƙasa ta waɗanda ba su damu da ƙasar ba.
Tunani mai kyau.
Mutanen da ake kashewa ake sacewa ɗin nan, ka kaddara da 'ya'yanka a ciki. Kaddara da iyayenka a ciki. Kaddara da ƙannenka a ciki. Ka kaddara da wasu 'yan uwanka na jini a ciki. Kai kawai burinka ka samu kuɗi?
Me ya kamata mu yi akan wannan al'amarin?
Mu ɗauki ƙasar a matsayin komai gare mu.
Wannan gaskiya ne.
Mu tallata wanda ya cancanta ko da bai ba mu ko sisi ba.
Wannan zaɓin yayi daidai.
Zaman lafiyar ƙasarmu ya fi komai muhimmanci.
Haka ne, gaskiya.
Shin wayanda ake kashewa ɗin nan ya muke da su?
Duk ƴan uwanmu ne.
Ko da ba 'yan uwanmu ba ne na jini, ƙasar mu ɗaya. Yankin mu ɗaya. Kuma 'yan uwanka ne a musulunci. Duk matsalar ta auka wani, kai ma za ta iya auka maka.
Na tabbata.
Sannan ka ce ba za ka yi kishin 'yan uwanka ba sai dai a baka kuɗi?
Wani irin kishi ne wannan?
Duk da ba mu da mukami a gwamnati, yana da kyau mu yi abin da zai taimaka wa ƙasarmu komai ƙanƙantarsa.
Wannan gaske ne.
Duk da ba ku da mukami a gwamnati, amma kuna da ƙarfin faɗa a ji. Shin idan ka karɓi kuɗi ka tallata gurɓataccen shugaba, ko ka karɓi kuɗi ka zaɓi gurɓataccen shugaba, shin wannan kuɗin zai kawo maka tsaro a yankinka ne? Shin wannan kuɗin zai gyara maka asibitocin yankinka ne? Shin wannan kuɗin zai gyara maka titunan yankinka ne? Shin wannan kuɗin zai gyara maka makarantun yankinka ne? Shin wannan kuɗin zai maka arzikin da Allah bai baka ba ne?
Ina ina.
Ya kuke kallon rayuwar talakan da yake cikin ƙauye?
Sun yi kwana bai bacci ba.
Shin wasunsu a wani hali suke ciki?
Ɗa kwance, uwa kwance.
La hawla wala quwwata illa billah.
Mutanen nan da ake kashewa ake sacewa 'yan uwanmu ne. Kenan muna farin ciki da halin da suke ciki? A matsayinka na mai hankali, ya kake kallon wannan abun da Shin mai hankali idan ya gane kuskurensa, me ya kamata ya yi?
Na yi kuskure.
Gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba.
Haka ne.
Kaga halin da danginka suke ciki.
La hawla wala quwwata illa billah.
Irin cin kashin da suke mana.
Ya Allah, ka dafa mana, ka iya mana, ka mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu.
Ba zama lahiya, masifa ta ishi ta duniya nan. Wallahi dusa muke ci tsakaninmu da ya Rasulullahi, babu rayuwa an kare. To ya za a yi da ba mu san irin su ba. Mu dai jajir suke amma kitso har ƙasa. Ba mu san inda suke hitowa ba, sai Allah, sai ma'aikin Allah. Sai an duka noma a lallabo a kashe ɗa namiji, namiji sai ya hau ice a harbo shi, an rasa inda za a gudu ake yi, mata gudu ƙasar.